بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, ne muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a nan Najeriya. A yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 26 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 29 ga watan Disamba shekara ta 2013. Gamo Allah Maɗaukakin Sarki ya sake kawo mu dangane da ainihin wato lacca wadda Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu daga ɓangaren shari'a da dokoki na Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria a jihar Kaduna a Najeriya zai gabatar mana. Wannan lacca lacca ce ta motsa tunani da kuma kazar-kazar na mutane, musamman al'umman musulmi da suka yi bacci bacci na tsawon shekaru, domin ainihin azaburar da su kansu ya waye dangane da menene ya kamata, wane irin tunani ya kamata a ce al'ummar musulmi sun ginu a kai, wanda wannan rashin tunani shine ya jawo wa musulmi mutuwar ƙwaƙwalwa na tsawon shekaru. Sakamakon haka a ɓangaren addini musulmi ba su da kataɓus, don haka ba wanda yake sha'awa addinin nasu, hatta su kansu. Kwatankwacin mutum ne da ke cin gauta, ko da ya yi furucin cewa yana jin daɗi, to ya faɗa da fatan baki ne, fuskar shi za ta shaidar. To haka musulmin yau suke, su kansu ba sa jin daɗin musuluncin, kuma ba a ganin jin daɗin a fuskarsu. Ta ɓangaren tattali, wannan shine abin da aka fi komai aibanta musulmi dangane da lalacewa. Ƙasashen musulmi su ne ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙasashe arziki ta kowaɗanne irin albarkatu na sararin doron ƙasa ko na cikin ƙasa, amma kuma musulmi ne fatara da talauci da yunwa da bara da buƙatu suke bayyana tattare da su. Ƙasashen da suka zama su ne koma baya a tarihi, ba a san da labarinsu ba, sun waye gari yau su ne suke tafin, su ne suke tsotsa wannan arzikin na musulmi, kuma suna azabtar da musulmi ta hanyar wannan arzikin nasu. Kuma musulmi sun koma sun raɓe gefe guda. Ɓangaren siyasa, wannan kan ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, tunda lalacewar musulmi ita ta kai yau jagorancin siyasar duniya ya koma ɓangaren kafirai. Haka kuma abin da ya shafi rayuwa, don haka tarbiyya gaba ɗaya ta taɓarɓare, har ya zama musulmi ba su ma san cewa suna da wata aba tarbiyya wadda take mai zaman kanta, wadda ba ta da buƙatar tarbiyya wadda take zuwa daga wurin Turawa kafiran yamma. Hakan aka zo ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa da sauran ɓangarori, waɗanda waɗannan in ka tattara su gaba ɗaya su ne ake kira addini, su ne ma'anar addini.
Ma'ana addini rayuwa ce, siyasa ce, ibada ce, tattali ne da komai ne. Wannan shine abin da Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu ya zo zai gabatar mana da lacca a kai a yau insha Allahu ta'ala. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci wannan lacca kamar yadda ya albarkaci wasu laccoci waɗanda ya mana baya. Sannan ina jawo hankalin masu kallo da saurare, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka samu wannan kaset ɗin, to ko da ya suɓuce maka daga baya ka neme shi ka rasa, to ka je ka neme shi ainihin a YouTube, za ka ainihin same shi insha Allahu ta'ala. Yana shiga jeren giyar laccocin da muke gabatarwa a cikin wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya. Duk inda ka sanya a search bar na YouTube Albani Zaria, insha Allahu ta'ala zai ɗauko maka tattaruwar laccocin. To wannan ma za ka ganta ta bayyana insha Allahu ta'ala. Profesa, mune maka maraba da zuwa makarantar mu ta Darul Hadithi Salafiyya. Barka da zuwa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi maza da mata gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon taruwa a nan don ci gaba da, don ba yau aka fara ba, ci gaba da abin da ya zama wajibi akan kowanne daga cikinmu. Wajibi ne mu rayu irin yadda Allah ya tsara mana. Ba za mu yi irin wannan rayuwar ba sai mun san yadda ya tsara. So saboda haka ashe wannan matakin shine ya fi zama wajibi. Shi yasa neman ilimi ya zama shine gaba da komai a musulunci. Wannan a zahiri yake ma a rayuwarmu ta yau. Duk matsalolin da mai gabatarwa ya fara magana a kansu na musulmi a yau, tushensu guda ɗaya ne. Babu shakka muna cikin ƙasƙanci, babu shakka muna cikin wulaƙanci, babu shakka muna cikin kunyata. Wannan ba sabon abu ba ne. Abin da yakan sa mu manta watakila wannan rashin ilimin ne. Rayuwar musulunci, kamar yadda zan ɗan yi gutsuro bayani, kamar yadda kuma aka riga aka gabatar, musulunci ba ayyukan ibada ba ne su sallah da azumi da zakka da sauransu. A'a, su ne, amma sun fi ƙarfin haka. Gaba ɗayan rayuwa ce. Wannan shi yasa a cikin hadisin Ibn Umar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin. Ba cewa musulunci su ne wannan hamsin ɗin ba, cewa ya buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Ashe ba su ba ne, a kansu dai in babu su babu ginin musulunci, kamar foundation ne na gini. Ba mahaukacin da zai gina foundation ya je ya zauna ciki na zazzara idanu, ya aje kujera da gadaje ya zauna ya kwanta a ciki ya cewa ya gama gini. To saboda haka jahiltar wannan shi yasa muke jahiltar dalilin da yasa muka shiga halin da muka shiga ciki. Amma an ba haka ba, a cikin Suratul Baqara Allah yana nuna mana irin wannan rayuwar da muke ciki, a ɗauki wani ɓangare na musulunci a bar wani. Mu ba musulmi ba ne sai mun zo sallah. Sallah ma kamar yadda zan bayani gaba, ba sallar Allah ba, sallar shata.
Ba inda za ta kai mu sai kunyata. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Yanzu imani za ku yi da wani ɓangare na littafi Alkur'ani ya kawo maku dokoki na rayuwa gaba ɗaya, addini wanda shine hanyar rayuwa, wanda kuma Allah maɗaukin sarki ma ya muku umarni ya ce ku yaƙi kafirai don a tabbatar da cewa a bayan ƙasar nan babu wani tsari sai na Allah. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Gaba ɗayan tsarin rayuwa na duniya ya zama na Allah ne. Ku yaƙe su don abokan gaba, kamar yadda zan ɗan gajeren bayani, ba yadda za a yi su ga za a yi tsarin Allah su bari. Ba yadda rayuwarsu gaba ɗaya ta dogara ga yaƙar musulunci ne. To saboda haka ka zo za ka yi musulunci, dole ka shirya. Ba yau aka fara ba, ma'aikan da suka wuce a baya ma ba wai za su ƙyale kai kai naka su sai nasu ba, a'a, ba za su yarda da wannan ba. Ka bar nakan gaba ɗaya ka shigo nasu. Wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. Kafirai haka suka gaya wa ma'aika, ku dawo kan hanyar mu ko mu fitar da ku daga ƙasar mu. Fitarwa nan, kamar yadda manyan malamai suke bayani, masu tafsiri kamar Sayyid Qutb, in ka karanta Fi Zilalil Qur'an, ta kasu kashi uku. A kore ka daga ƙasar kana da rai, da ranka, a saka ka a kurkuku, an raba ka da ƙasa don an raba ka da jama'a. A kai ka kabari. Aka kai mutum kabari, ba ma wai ƙasa ba, an raba shi ma da duniyar. To dole mai wannan wanda ya ce zai yi tsarin Allah sai ya shirya ma ɗayan ukun nan, tilas. Saboda haka kafirai ba za su ƙyale ba. To amma duk lokacin da, kamar yadda muka ji, duk lokacin da muka ce ba za mu yi rayuwa irin ta musulunci ba yadda Allah ya tsara ta, sai yadda mu muke so, to mun gama kaskanta, mun gama kunyata. Mun ga cewa a halin yanzu ba mun ma da ikon mu musulmi mu ce ga yadda muke so mu rayu. Ba mu da ikon mu ce tsarin Allah muke so ya gudanar da rayuwarmu. Ba mu ce wani yabe ba, a'a, mu kanmu wai ba mu da wannan ikon. Ko a nan ƙasar, tsarin mulkin banza da wofi wanda wasu suka zauna, wasu ma cikin buguwa suka tsara, yana saman Alkur'ani. Ka karanta kashi na farko na tsarin mulki, tunda aka fara tsarin mulki a ƙasar nan, da shi ake buɗe tsarin mulkin, shine mabuɗi, cewa wannan tsari shine mafi girma da ɗaukaka, wannan tsarin mulki supreme, this constitution is supreme. Supreme shine wanda ba wani mai girma saman shi. Saboda haka duk wata shari'a, duk wata doka, ko ta Allah ce ko ta Ƙur'ani ce, idan ta saba ma wannan tsarin mulki ba ta da inganci, tsarin mulki zai hau kanta. A wannan tsarin muke a yau, kuma mun yarda, ko mun gane ko ba mu gane ba, a haka muke. Saboda tsananin jahilcinmu, a sashi a kashi na 38 sai a ce an ba mu 'yancin yin addini. Ina 'yancin yin addini? Ba za ka bi tsarin rayuwa gaba ɗaya ta yadda Allah ya ce ba. Idan shi Kirista an ba shi damar ya addinin shi, musulmi a ƙasan nan ba a ba shi damar addinin ba. To duk duniya haka al'amarin yake. Kamar yadda na fara faɗa, babu yadda za a yi a ce za a yi musulunci a zauna lafiya ba a yaƙi mutane ba a kan wannan. Yanzu maganar da nake, an yi kwamiti a America, general na sojoji retired na military intelligence, su ne su biyu, su ne shugabannin wannan kwamiti, kuma sun yi aikinsu, sun miƙa rahoto. Rahoton an buga shi a littafi mai shafi 175 da wannan maudu'i, Shari'a, the threat to America. Shari'a barazana ce ga America. A ciki sun yi dogon bayani na menene shari'a nan, domin cewa suka yi ba za ka iya yaƙar abokin gabarka ba sai ka san wane ne shi. Kuma wallahi suka bincike, Daga maraji'i na musulunci, maraji asliya, babu shakka musulmi suke ɗauka su biya su su yi musu wannan binciken. Dan a yanzu haka akwai cibiyar da aka kafa a ƙarƙashin hukumar CIA a America mai suna Center for the Study of Islam and Democracy, cibiyar nazarin musulunci da demokuraɗiyya, wanda babban manufarta dama a dankwafa musulunci, a sa shi ya zama koma baya ko kuma raɓadanni na demokuraɗiyya, kamar yadda sha'anin yake a nan ƙasar. Kuma saboda jahilcinmu muka yarda da wannan. A wannan shirin da suka yi, babu shakka sun yi bayani na gaskiya na menene shari'a. Sun tabbatar a ƙarshe musulunci ba yadda zai zauna waje ɗaya da tsarinsu, ba a taɓa yi ba, ko su ko mu, ko kafircin demokuraɗiyya ko addinin Allah, ba za su haɗu ba, wallahi ba su haɗuwa. Kuma duk inda musulmi suke ba sa makara, ko akwai demokuraɗiyya na ɗan wani lokaci ne za ta zauna. Turkiya ba irin kafircin da ba a dasa ba, ba irin yakar musuluncin da ba ta hanyar la'anatullahi alaihi Mustafa Kamal Ataturk da wanda suka gaji bayan shi sojoji, amma yau ina suke? Duk manyan generals nan suna na a ɗaure. Wannan ya tabbatar da abin da wani Bayahude mai hangen nesa yake faɗa shekara kaman 40 ko 50 baya, yana nuna alhininsa, yana nuna baƙin cikinsa, cewa duk wanda ya zo Turkiya ya ga irin ci gaban da aka samu, ba kaɗan ba, ci gaba na kafirci ba, ci gaba na tabbatar da tsarin raba addini da siyasa, secularism ko al'ilmaniya, ba duk duniya ba a kai Turkiya ba a lokacin. To amma yake cewa duk da haka wallahi ruhin musulunci na nan tare da mutanen nan. Ana bukatan a yi ɗan ƙoƙari ne kaɗan, ba a san yadda abin zai zo ba. In aka yi ɗan ƙoƙari ko yaya ne, Turkiya za ta koma cikin duhun da ta fito. Wai shi a wurin shi duhu ne musulunci. To kuma gaskiya ne, gashi abin yana bayyana a Turkiya. Duk wanda ya ji Turkiya da labarin da yake ji daga zamanin Ataturk da abin da ya biyo baya, zai matuƙar mamaki, tunanin shi zai canja yadda kuma rayuwarsu take canjawa. A da ba yadda za mu mace ta sa ɗan kwali a kanta tana ma'aikaciyar gwamnati ko ɗaliba a jami'a ba a kore ta ba. Amma ka je ka ga matar shugaban ƙasa ya take yanzu, rufe kanta take. Wannan ya nuna cewa musulunci ba a danne shi sai na ɗan wani lokaci. Ko a nan ƙasar wallahi danna musulunci da aka yi na ɗan lokaci ne, yana nan tahowa. Kuma sai musulunci ya taho ya tunkari wannan tsarin kafircin da zalunci ya kau da shi, sannan mutane za su samu sa'ida. A yau za mu ta zama cikin bala'i, cikin wahala, saboda ba mu fahimci musuluncin ba. Shine tushen bala'inmu, ko kuma mun mushi gurguwar fahimta. Malamai masu hangen nesa, Muhammad Kutub alal misali, ya yi littafi guda inda ya bayanin matsalar mu a yau ba ita bace ba a aiki da musulunci, ba ita bace babbar matsala, ita ma matsala ce, amma tushenta gaba ɗaya shine a yau amma musulunci gurguwar fahimta, gurguwar fahimta. Shi yasa ya rubuta littafi guda, Mafahim Yambagi an Tusahha. Dole a gyara wannan fahimtar. Shine ya rubuta wannan littafin. Ya fara da kalmar la ilaha illallah, daga imani, daga nan abu ya gurgunce. Inda mutane mun fahimci la ilaha illallah nan bala'i ce ga kafirai, ta fi juyin mulki. Me yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai da suka zo suna kira zuwa ga la ilaha illallah, ba wai cewa la ilaha illallah da fatar baki ba, sai ka ji wani suna ta rangada la ilaha illallah saboda manzo Allah zana ce wa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Kawai da ka ce la ilaha illallah abu ne mai sauƙi sai ka shiga aljanna. A'a, la ilaha illallah da faɗarta da fahimtarta da aiwatar da ita a rayuwa shi ake nufi, wanda kamar yadda za mu zo shine tushen gyaran mu gaba ɗaya.
Shine tushen gyaran mu gaba ɗaya. To da wannan ya fara. Littafi ne mai shafi kusan 400, amma sulusun littafin duk ya tsaya yana bayani ne akan wannan, dan nan ne in aka gurguwa fahimta to shikenan an kauce hanya. Kai sallah da azumi da sauran ayyukan ibada sai da ya tsara tsaye bayanin yadda suke, don a yau ma waɗannan ma an musu gurguwar fahimta. Sallar mu ta yau da muke yi ma bata wuce abin da zaka iya kira sallar shata ba, ni haka nake kiranta. Sallah iri biyu ne. Akwai sallar Allah a cikin Alkur'ani wadda take hana alfasha da munkari, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Dan ita ce kadai sallar da Allah ya yarda da ita, shi yasa ya sa mata ma'arifa, inna salata. Amma duk wata sallah ba wannan ba, to wallahi ba sallar Allah bace. To yawancin sallolin sallar da muke ma a yau irin wacce ba irin ta Allah bace a cikin Qur'ani. Irin wadda Shata ne a waƙarsa yake cewa ka shiga masallaci kai sallah, ka fito waje ga ɗan hotel, ga mata zundun zundun. Ka shiga masallaci kai sallah, ka fito ka ci hanci. Ka shiga masallaci kai sallah, ka fito kai algush, ka fito ka ci amana, ka fito kai ƙarya, ka fito kai yaƙi, ka danna haƙoƙin jama'a, kai zalunci. Wallahi wannan sallar ba inda za ta kai mutum sai wuta. Ba yawan sallar ba ne. Idan da haka ne, matan nan ta zamanin Manzo Allah sallama, sahabiya, da aka kawo mishi labari mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, amma tana da wani hali guda, cutar da makwabtanta da baka, danna haƙƙin mutane. Ɗaya fa, ɗaya tal. Annabi sallama ce ba wani alheri tare da ita, yar wuta ce. Ina sallar? To wallahi yawancin sallar ma haka suke. To shi yasa shi ya rubuta littafi yana bayanin ainihin ma'ana ingantacciya. Dan ma'aikin Allah sallallahu ya gaya mana irin wannan zai faru domin mu shiga taitayinmu. Allah ya sa wannan ya sa ya zama tsawatarwa mu shiga taitayinmu. Manzo Allah sama ya gaya mana cewa bada addinu ghariban sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara bako, ba a san shi ba, shi yasa aka yi gaba da shi. Da ma'aikin Allah sama hanyar tsira ce, amma da ma'aiki zo ya fara wannan kira, da yake bako ne, ba irin yaƙar shi da ba a yi ba. To yana nan ya zama ɗan gari. A lokacin da musulunci ya zama ɗan gari, aka karɓe shi, aka yarda da shi, aka gane shi, lokacin rayuwar al'umma ta ci gaba. Ita ce ta ba wannan shi ya ba su dama Larabawa jahilai, gidadawa, talakawa, mayunwata suka zama su ne wato masu ci gaba duk duniya, ragamar mulkin duniya mana hannunsu. Shi yasa Sayyidina Umar yake tsawatar musu, ya ce mun kaskantattu ne, talakawa, jahilai, musulunci ya zo ya ɗaukaka mu. Matuƙar muka nemi wata ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, mun gama kaskanta. Shi yasa a yau musulmi suka kaskanta, ana neman ɗaukaka ta wata hanya ba ta musulunci ba. Kafirai suna rudar da mu cewa musulunci, halin da muke ciki musulunci ne ya ja mu. Ba haka bane. Shi yasa Muhammad Kutub har yau a cikin littafin shi Waqi'un al-Mu'asir, ina jin ya fi shafi 500, wanda ya bayanin irin halin takaici da musulmi ke ciki a yau. Amma da farko ya ce babban tushen wannan al'amari jahiltar musuluncin da suka ce sun yarda da shi, shine hanyar rayuwarsu. Kuma wannan jahilci ba ƙaramin taki ba ne wajen wato ci gaban zalunci a duniya. Wannan ba ƙaramin cikas ba ne a hanyar tabbatar da shi kanshi tsarin musuluncin a bayan ƙasa. Shine kuma cikas wajen tabbatar da wato ci gaban al'ummar musulmi. Idan suka bar musulunci sun gama yawo. Ba wai musulmi ya faɗi wannan ba, Farfesa Hawking, malami ne a jami'ar Harvard, ya rubuta littafi The Spirit of the World Politics. A ciki yake ja hankalin musulmi, ko kuma ba hankalin musulmi yake ja ba, gaskiya ke faɗa wadda ko ya ƙi ko ya so ya faɗe ta. Ya ce ƙasashen musulmi ba za su taɓa ci gaba ba don kawai suna kwaikwayon rayuwa irin ta ƙasashen Turai, suna bin tsarinsu.
Ba inda za su. Amma abin tambaya, shin musuluncin nan zai iya kai su ga gaci? Shin musulunci zai iya ba da dokoki waɗanda suka dace da warware matsalolin rayuwar zamanin nan da muke ciki? Ya ce fiye da haka ma, fiye da haka. Ya ce babu wani tsari wanda zai iya kai mutane gaci su samu ci gaba kamar musulunci, babu. Saboda haka ba abin da aka rasa a cikin musulunci sai abu guda ɗaya. Abin da ya ce kenan a cikin shari'a, kalmar shari'a ma ya amfani da ita. Abin da aka rasa kawai a shari'a shine ƙarfin halin yin aiki da ita. Abin da ya ce kenan Farfesa Hawking. Idan to wannan kafiri ma ya faɗi haka, kamar George Bernard Shaw, abin da yake faɗa shine, ni ba ni da wani addini da nake girmamawa kamar musulunci, saboda musulunci tsari ne mai rai, tsari ne wanda ya dace da duk kowace irin hali, kowane irin hali na rayuwa, da kowace irin jama'a, da kowace ƙasa. Saboda haka musulunci yana gaban ci gaba ma. Duk wani ci gaba da ya zo zai tara musulunci na gaban shi. Ya ce to saboda haka wanda ya kawo musuluncin nan da yana nan da rai, shi zai iya ba duniya shugabancin da za a fita daga cikin matsalolin da ake ciki. A cikin littafin shi Muhammad the Apostle of Allah, shine Muhammad Rasulullah. A zahiri musulmi ne, amma a shar'ance dai kafiri ne, tunda dai bai kalmar shahada muka ji ya ce ya shiga musulunci ba. To amma ga abin da suke faɗa, amma mu mun jahilci wannan. Kuma Turawa da makircinsu suna ƙoƙarin kullum nuna mana musuluncin nan shine dalilin da ya sa muka ci baya, shi yasa muka lalace, muka shiga irin halin da muke ciki. Ni shi yasa nake ganin duk wani tsalle da za mu yi sai mun dawo kan wannan, shine tushen al'amari. Wannan shi yasa halin rayuwarmu ya lalace, muka zama ba mu da bambanci da kafirai wajen cin amana, wajen algush, wajen sata, wajen zinace-zinace, wajen shan giya da sauran ayyukan fasadi da ɓanna. Ko a nan ƙasar ka duba ka ga halin musulmi, me bambancin su da kafirai wajen sata, sata kuɗin jama'a? Me bambancin su wajen cin amana da algush? Ya gangaro ƙasa har ya mamaye kowa, har mai sai da gyaɗa yaro ya iya ya sa ruwa-ruwa a ƙasa, ya sa masu kyau a sama. Ba maganan fulamba za ka ɗauka aiki ba bai cuce ka ba, ba maganan mason za ka ɗauka ya maka gini. Jiya abin da muke tattauna salo iri-iri na satar siminti. Ko an haɗa simintin da yashi, akwai yadda ake a sata. Yaushe muka lalace haka? Ina imanin yake? Bayan manzo Allah sama na cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda la. Ba imani ga wanda ba shi riƙon amana, ba addini ma ga wanda ba cika alkawari, ba shi da addini. In ya ce shi musulunci yake, ba addinin musulunci ba nashi ba ne. Duk mai yin addinin musulunci ba za a same shi yana yin haka ba. Irin halin da muka shiga ciki kenan, ba tare da tsawaitawa ba, mun fi kowa fahimtar irin halin da muke ciki, wanda ya jawo mana bala'in da muke ciki da rashin kwanciyar hankali da lalacewa. Sai kuma ake amfani da mu mu kashe junanmu, mu halakar da junanmu. A duk duniya abin da ke faruwa kenan, har a nan ƙasar. Ka duba Syria, musulmi ke kashe musulmi. Ka duba Iraq, Ka duba Afghanistan da Pakistan. To duka irin waɗannan abubuwa haka suke faruwa. Ka duba Lebanon, ba Turawa ba ne suke, suna da 'yan baranda da za su sai su ba wannan makami, su ba wannan, ku je ku kashe kanku. Saboda haka ba su da wata hanya ta wato halakar da musulmi kamar jahiltar musulunci da aka yi. Ka jahilci musulunci, amma kai ka fahimci irin mugayen al'adunsu ka ɗauka. Tsoron wannan abin da zai jawo shi yasa ƙasar nan da Turawa suka zo aka kyamanci boko, ake maganan Boko Haram ɗin nan. Makirci ne kawai. Gaskiya da farko sun kawo hanyoyi ne da in ka shigo ciki za ka zama Kirista.
Musulmi ko ya gaida ya zama wannan, gara ko menene ya rasa. Dan da ka rasa imaninka kana musulmi, gara ka rasa ranka. Kuma sun wannan tsari ne yadda za su lalata 'ya'yan musulmi, kuma sun lalata. A 1930 da wani abu a Palestine an yi wani taro, har sau uku ma nake ji aka yi wannan taron, na Kiristocin da aka aika da su ƙasashen musulmi domin su yi aikin jawo hankalin musulmi su raba su da musulunci. Don shi ne manufarsu. Manufarsu ba shi ba ne su mai da musulmi kiristoci. In sun zama kiristocin da ya fi musu dama-dama, amma manufarsu kar ma su zama kiristoci, su raba su da Allah. Wannan shi yasa da suka zo suna jawabi a Papa Pop a lokacin, wani babban limami Samuel Zomar shine shugabansu gaba ɗaya, ya saurare su suna alhini, suna baƙin ciki na cewa ba su yi nasara akan musulmi ba, don 'yan tsiraren da aka samu ba su da yawa suka shiga addinin Kirista. Da ya tashi yana musu bayani, me ya ce? Ce, duk na ji jawabinku, amma kun yi kuskure. Ai ku sani dama musulmi na gaskiya ba zai shiga addinin Kirista ba, kuma gaskiyar lamari kenan. Don ba wani hankali a addinin Kirista da zai jawo hankalin musulmi, ba wani abu na hankali da zai jawo musulmi ya shiga addinin Kirista, duk hauka ne a ciki. Ya zan ɗan yi bayani. Addini na gaskiya guda ɗaya ne kawai, addinin Musulunci. Har atta Annabi Isa musulunci ya zo da shi. To saboda haka me zai ja musulmi a cikin addinin Kirista? Abu ne na rashin hankali. Trinity ne da hankali a ciki ko hauka? Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne shine a hankali a ciki? Da sauran shirme irin waɗannan duk su ne ƙa'idojin addinin Kirista. To shine sai ce ba zai shiga ba. Ɗayan in ka ga musulmi ya shiga addinin Kirista, in ma yaro ne bai san meye musulunci ba, aka zo aka yi tarbiyyantar da shi akan haka. Dama tasirin tarbiyya ba ƙaramin al'amari ba ne. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullu mauludun yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Kaga tasiri, an haifi mutum musulmi su mai da shi Kirista, dan duk wanda za a haifa musulmi ake haihuwar shi alal fitra, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Amma iyayen shi su mai da shi Kirista saboda tarbiya, mummuna tarbiya, ko ba Yahude ko mai bautar gunki ma. To shine sai ce musu, ko kuma in ma babba ne, sai in yana neman wani abun duniya ya ga ba zai samu ba sai ta wannan hanya, zai iya shiga addinin Kirista. Amma an banda su, ba wani musulmi da zai shiga. Amma ku sani, manufar da ya sa muka tura ku ƙasashen musulmi ba shi ba ne kuma da su Kiristoci. In an yi haka ma an girmama su. Haji Muhammad Kutub ma na gaya wannan bayanin a cikin Waqi'un al-Mu'asir. An tura ku ne ku mai da su, ku raba su da Allah kawai, ku raba su da kyawawan ɗabi'un da za mu magana a kai, wanda su ne suke ba su ƙarfi. In kun haka kun gama da su. Sauran 'yan uwan Turawa 'yan mulkin mallaka sun samu hanya tibis sai su shigo, kuma da daɗewa suka samu suka shigo suka kama ƙasashen musulmi. Shi yasa suka tabbatar da tsarin ilimi wanda aka gina shi akan irin tsari na Ingila da Amerika. A bisa wannan tsarin an tsara shi ta yadda zai mai da ɗan musulmi malalaci, mai so ya ci bilis, mai sharholiya da bushasha ga duk abin da ya samu na duniya, ko ilimi ko mukami ko dukiya. Haka da yawan 'ya'yan musulmi suke, kuma ku ce ba ku ci nasara ba. Ai ba sai sun shiga addinin Kirista ba. To wannan shi yasa mutane da farko musulmi suka kyamanci wannan, ko a nan arewacin Najeriya. Ko a nan arewacin Najeriya an kyamanci ilimin boko, akan haka ne aka kyamance shi. Amma wannan ba yana nufin addinin Musulunci yana da gaba da ƙiyayya tsakanin shi da ilimi ba, kowane iri ne. Don kowane irin ilimi kake nema kana kai saboda Allah, baka da sakamako sai aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, nakira, kowane irin ilimi, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya bi wata hanya kowace iri ce, inda bata saba ma shari'a ba, yana neman ilimi, ilimi kowane iri.
Allah zai sauƙaƙa mashi wata hanya zuwa shiga aljanna. In banda addinin Musulunci, wanne ne ya ba ilimi wannan matsayi? Babu. To saboda haka ba ana nufin wai, amma ilimin da zai sa ka manta da Allah, ilimin da zai sa kai watsi da dokokin Allah, har ka ga cewa akwai wani tsari da ya fi na Allah, ba ilimin arziki ba ne, ilimin halaka ne. Kuma in ka san musuluncinka, kowannen ne ya kamata ka karance shi, ka san sharri. Cikin sahabbai, ina jin Abu Dharr ne kowane ne wanda yake cewa kowa yana ma manzon Allah sama tambaya na alheri, ni sharri nake tambaye shi saboda in san sharrin in guje mishi. Huzaifa. Hagan? To saboda haka ilimi ba a kowane iri ne, kwaminisanci ne ma ka karanta shi, ko sex education na iskancin nan ka karanta. Ni na karanci sexuality education, na ga irin batsar da halakar da ke ciki da sauran abubuwa irin waɗannan. Haka ya kamata dole mu karanta su saboda mu faɗakar da 'yan uwa sharri da kuma halakar wannan al'amari. Ba ka sanin abu in ba ka san, in ba ka ilimi akan shi ba. Yanzu sharrin da ake ta kullo mana, ana kawo mana a matsayin alheri, mun rufe ido saboda matsankar jahilci. Abin da zai kashe kai, halakar da kai, ka karɓe shi hannu biyu. Wasu kuma saboda abin duniya, kaman allurar rigakafin nan, ba ita bace dai magana akai. Jahilci ne sa da son abin duniya, saboda an yi nisa da Allah. Abin da zai halakar da jama'a, kana gaya ma wani ma yana toshe kunne, ba so ya ci, saboda ya san akwai wanda ya san cewa illa ce, amma ba so a yi maganar. Amma mafi yawancin mutane ba san illar da ke ciki ba, amma sun dan sai kafirai, kafirai, ƙasashen kafirai ba masoyanmu ba ne, maƙiyanmu ne. Wannan ya isa kawai ya sa ka kai kafa kafa, kamar yadda Sultan Tahiru, sultan na ƙarshe na Musulunci, duk wannan sauran duk kame kame ne, ya yi waƙa wajen baiti 40, a ciki yake cewa walau tashi walau abi an nasara. To a ciki yana mutum musulmi gargaɗi, ko sun ba ku kyauta turawan nan, gubata, kar ku karɓa. To har yau duk abin da bature zai baka guba ce, saboda Robert McNamara, wanda ya taɓa zama shugaban Bankin Duniya, bankin Yahudawa, bankin da ke tsara yadda za a rusa mana tattalin arziki na ƙasashenmu, a tatse mu a kai Amerika, kuma ya taɓa zama sakataren tsaro na Amerika, wanda shi ya ba da umarni a ta sa bam a Vietnam aka kashe miliyoyin mutane, wanda shi kuma ya ruwa ya tsaki wajen yi ma mutane allurar rigakafi, wanda shi ne kuma yake cewa dole ne mai amfani da duk wata hanya, ko mun zama wata take ƙasar zuciya, draconian measure, wajen rage yawan mutanen nan, wai mu kenan, ko da ba sa so. Yin haka ko ba mai sauƙi ba ne. Saboda haka sai mu samu wata waɗansu hanyoyi da za mu ƙara yawan mutuwar yara. Waɗannan hanyoyi ne guda biyu: mu sa musu yunwa da cututtuka. Amma saboda jahilci sai mu ta murna sun kama wani abu. Bill Gates ya zo yana ba su kuɗi, suna ta buɗe baki suna dariya. Bill Gates kuma cikinsa yake, kuma manufarsa kenan. Kuma ya yi jawabi a BBC, a wani shiri da BBC suka yi, wanda ya nuna cewa allurar rigakafin nan tana da amfani wajen rage yawan jama'a, in curbing population. Yana cikin ƙungiyar Turawa wanda suke da aƙidar eugenics ake kiransu. Eugenics ita ce aƙidar cewa lalle a ga cewa ba wanda ya haihu sai wanda zai iya haihuwar 'ya'ya lafiyayyu masu kaifin fahimta. Ba wanda zai iya ko haka sai bature. Saboda gidadanci, wallahi ita ce aƙidar Amerika, wallahi ita ce aƙidar ƙasashen Turai. Me za su kawo mana na alheri? Ga polio nan da suke kawa, da sunan taimako aka kunsa HIV virus a cikin allurar rigakafin ciwon agana aka kai ma waɗansu ƙasashe: Zaire, Burundi, Tanzania, Uganda, Malawi da sauransu. Wannan tabbataccen abu ne, ba wai jita-jita ba ne.
Dr. William Douglas yana cikin wanda suka yi wannan bayanin, likitan Amerika ne. Jaridar Ingila ta London Times ta ranar 11 ga watan Mayu 1987 ta yi wannan bayani. Menene alheri a cikin banda tsananin jahilci? Bayan da za su UNICEF wai ta zo tana taimakon makarantun allo, UNICEF. Wanda a cikin shirin da aka yi na rage yawan jama'a a duniya, yadda za su rage yawan jama'ar ƙasashe masu tasowa a 1974, wanda aka yi a ƙarƙashin hukumar tsaro ta America, UNICEF na cikin masu taimakawa, World Health Organization na ciki, UNESCO na ciki, da dai sauran ƙungiyoyi, balle uwa uba World Bank, bankin duniya. To halin da muka tsinci kanmu kenan saboda mun bar musulunci, mun bar ɗabi'u da halaye irin na musulunci. To ya za mu koma? Shine zan yi ɗan tsokaci a kai. Na raba wannan tattaunawa tawa kamar haka. Na farko,
Za mu dubi time, muna so 11:30 ne za a tsaya.
Oh, 11:30. To.
11:30 za a tsaya saboda ya ɗan gabatar da abin.
To, insha Allah zan gama kafin. Da farko, musan dole ne mu san me yasa Allah ya halicce mu. Idan mun sani, mu san kuma cewa da Allah ya halicce mu saboda wannan dalilin, ko idan mun yi abu kaza ne, idan muka yi akwai sakamako, idan ba mu yi ba akwai sakamako. To a haka muke rayuwa, ba wai a banza a wofi ba. To idan muka gane haka, sai mu gane halin da muka shiga ciki sakamakon wani abu ne, sakamako ne na yi ko na barin yin abin da Allah ya ce mu yi. Duk gaba ɗaya shine magana. Tushen wannan dalilin da yasa aka halicce mu kuma sai koma kan shi. To kamar haka, bayan ne bayani dalilin da yasa Allah ya halicce mu, sannan sai in bayanin sakamakon wato yin abin da Allah ya halicce mu ko ƙin yin abin da Allah ya halicce mu. To sannan kuma sai in bayanin cewa Allah yana saka mutane cikin kowane irin hali kaga sun shiga ciki ne gwargwadon wannan tsari. Idan sun yi abin da ya ce su yi, sai ya musu ni'ima. In sun ƙi yin abin da ya ce su yi, sai ya musu ni'ima. Aha. To saboda haka sai mu gane cewa canjin halin nan gaba ɗaya mu zama mutanen kirki shine canjin rayuwarmu gaba ɗaya. Akasin haka kuma shine rashin canjin rayuwarmu. Kuma tushen wannan canji shine imani. Kuma zan yi bayanin irin waɗannan halaye na musulunci, irin amfaninsu, da in babu su babu al'umma, sai al'ummar dabbobi. Saboda haka ba inda za ka samu al'umma na gari, al'umma ta mutane, sai al'ummar musulunci. Duk inda ba al'ummar musulunci ba ce, dabbantaka ne kawai za a yi rayuwa kai. To da farko, a dalilin da ya sa Allah halicce mu, Allah ya mana bayani kuru-kuru a cikin Alkur'ani, bai ban mu cikin duhu ba. A cikin suratul Zariyat kullum muna karantawa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Anan Allah ya tabbatar mana da mutane da aljannu ba Allah bai halicce su ba sai don su bauta mishi. Bautawa. Me bautawa nan amma ya take nufi? Yana nufin sallah? Fiye da haka. Yana nufin azumi? Fiye da haka. Duk wani tunani da za ka yi ya fi ƙarfin haka, wannan ibadar da ake magana. Saboda haka in muka koma cikin suratul An'am, za mu ga amsa ta bayanin wannan bauta ko ibada da Allah ya halicce mu saboda mu yi ta. A cikin suratul An'am daga aya ta 162 zuwa 163, ayoyi biyu, Allah ya mana bayanin yadda wannan ibada take. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace sallata, nusuk ba kawai yanka rago ko yin hadaya ko yin layya ba, ayyukan ibada gaba ɗayansu da aikin hajji da sauransu duka sun shiga cikin nusuk.
Abin da yasa aka fara magana akan sallah, sallah ita ce gaba da kowace ibada. Kamar yadda Manzo Allah sama ya bayani, sallah ita ce imaduddin, wanda ya gina ta ya gina musulunci, wanda ya rusa ta ya rusa musulunci. Yawwa, shi yasa yau da muka rusa sallah sai kuma muka musuluncin ya rushe, dan ba wai abin da muke ita ce sallar Allah ba. Yawwa, to da sauran duk ayyukan ibadan da zan yi, kai da rayuwa ta gaba ɗaya, ko ta siyasa ce, ko ta ilimi ce, ko ta kasuwanci ce, ko ta sana'a ce, ko ta menene ma, kai har zuwa mutuwa, ga Allah waɗannan ɓangarori na rayuwa na suke. Wato sai abin da Allah ya ce. Dama tabbataccen abu ne, Allah shi ne ya halicce mu, shi kuma zai ba da umarni. Ala lahul khalq wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Eh, ku saurara, umarni, halitta da umarni nashi ne. Wanda ya halitta shine yake da ikon ya ba halittar nan umarni, ba wani ƙato ba. Amma a yau ba wanda ya halitta yake ba da umarni ba, an ce umarnin nashi ma ba shi da inganci in ta ci karo da umarnin wani ƙato. Kamar tsarin da muke ciki na demokuraɗiyya, har ka ji saboda jahilci musu, ai mu 'yan demokuraɗiyya ne. Subhanallah wal iyazu billah. Ko ya ce zai mu masu kare demokuraɗiyya ne. Bayan Sa'idu, Sheikh Sa'idu Hawa, a cikin littafin shi Al-Islam juz'i na farko, inda yake tattauna bayani, inda ya bayani game da nawaqidu shahadatayn, bayan ya yi bayanin tasirin kalmomin shahada, me yake warware su, daga ciki ya ƙirga da demokuraɗiyya ai. Domin demokuraɗiyya ba wani abu ba ne illa waɗansu mutane wai ake za wai ikon kafa shari'a na mutane ne, su halatta ko su haramta. Amma tunda ba za su iya zuwa gaba ɗaya su zauna su yi ba, sai suka zaɓi wasu mutane wasu wakilce su, shine suke zuwa su halatta ko su haramta, su yi nahayi ko su yi amru. Kwarai, me yana me shine ya ce menene bambancinsa da abin da Yahudawa suke ma malamansu da suke kafa musu shari'o'i suna bi, wanda Allah akan wannan a cikin Suratul Tauba, ina jin aya ta 30 ne ko 31, yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, har zuwa ƙarshen aya. Wanda Adi bin Hatim Balarabe ne amma Kirista, amma ya musulunta, yana sabon musulunci da cross a wuyan shi, gicciye ɗin nan, ya shiga wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma'aiki na ce masa cire wannan gunkin ka jefar. Ashe duk wannan cross gunki ne. Ya tarar da Annabi yana karanta wannan aya, ya ce ya Rasulullahi, ba sa bauta musu fa. Ya ce ba suna halatta musu haram ba kuma su haramta musu halal? A in wannan ne suna yi. To ce abinda suke kenan, suka zama suna bauta musu. Daga nan za mu fahimci irin haɗarin da muke ciki na bauta ɗin nan. Shi yasa waɗansu ina mamaki in sun tashi suna maganar shirka, sai su dinga magana akan shirka kawai ta aƙida ko kuma shirka ta ibada. Amma wannan ɓangaren shirka ta kafa shari'a ba a magana ta, ta fi kowace kuma haɗari. Kamar yadda Muhammad Kutub yake bayani a cikin littafin shi Haula Tatbiqi Shari'a, shirka iri uku ce dama, kamar yadda na bayani. A shirku fil aqida, ka yadda akwai wani Allah banda Allah na gaskiya mahalicci a aqidarka, ko da baka furta ba, ka yi shirka, kafirci ne. A shirku fil ibada, ayyukan da Allah kaɗai aka san ana wa, kamar sujjada, ka je kai ma wani. A shirku fil tashri', Allah ne ke ikon halattawa ko haramtawa, ka je kuma kai ka ce za ka yi wannan, ko kuma ka biye ma wani ya maka. Kuma Allah a cikin Suratul Nahl ma ya tsawatar: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Share ƙarya ne ka ce halal ko haram, ba Allah ba ne ya faɗa. Kana ƙaga ma Allah ƙarya. Masu yin haka ba su rabota. Gashi nan rayuwar ba rabota a ciki, sai ɓarayi, sai sace kuɗin jama'a, mu shiga cikin kakanikayi, a bauta musu kuma su gallaza ma mutane.
Ko kwanan nan ba ana ta kace na can wai kuɗin mai wajen miliyan dubu so 8,000 anin ba a san an kwashe su an sace. Daga baya kuma aka ce mana dai miliyan dubu ne da wani miliyan dubu ne ko da nawa, miliyan dubu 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 nawa ne da dubu nawa. Amma kafin wannan, ba yau aka, mutane ba su san abin da ake ciki ba ne. Ba yau aka fara satar kuɗi a ƙasar nan ba. Alal misali, a cikin Daily Trust ta February 8 ga wata, mutum ya karanta zai ga a cikin shekara 4 inda wato hukumomin gwamnati ko ma'aikatan gwamnati kamar irin su kamfanin mai NNPC, irin su kamfanin tashar jirgin ruwa, abin nan Maritime Support Authority da ire-irensu, abin da suka ƙi su zuba a aljihun gwamnati aka sace 12.1 trillion a cikin shekara 4. Kuma ka bauta musu, Allah ya ƙyale ka da su. Dama haka ma'aikin Allah sama ya jawo hankalinmu a wani hadisi: idan aka ga azzalimi na zalunci, ba a riƙe hannun shi an hana shi ba, to sai Allah ya game kowa da masifa da bala'i. Ina jin akwai hadisi irin wannan. Ina jin akwai ma hadisin nan kusa. Inna nasa idza ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'umahum illahu bi iqabin minhu. Suna kallon azalimi suka ƙi su kame hannun shi. Yanzu ko sai cewa mai kai mishi addu'a Allah ya shirye shi. Ka Allah ya sa ma ya shirya. Ba inda manzo Allah sama ya ce ai ma wai abin da za a yi maganin azzalimi shine wai ka zauna kai mishi addu'a. Ba inda annabi ya faɗa haka, ni dai ban sani ba, kila akwai, a gyara mun fahimta ta. Annabi cewa a hana azzalimi zalunci, kuma duk inda nake karantawa annabi sallallahu alaihi yana gargaɗin azzalimi ne, ba wanda aka zalunta ba. To da me zai ji? Annabi sallallahu alaihi yake cewa fa, wato idan yake ce ma azzalimai, ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Shi wanda aka zalunta ba shi ba ne abin gargaɗi, amma sai ka ji malaman ba su yi azzaliman nan gargaɗi ba irin yadda annabi yake yi. Sai dai kullum ku musu kyakkyawa addu'a. Kyakkyawa addu'a ta wuce kai ta shirya. Waye ce ka zauna kai ma zalimi wannan? Cewa yayi ka hana shi zalunci ko taimaka ma dan uwa aka zaka yace in unsur akhaka zaliman aw mazluman. Taimakon azalimi shine ka hana shi zalunci. Kuma a wani hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin ga abin da ya ce a wani hadisi: kalla wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar wa la ta'khudhunna 'ala yadi zalimi wa la ta'turannahu 'ala al haqqi atra wa la taqsurannahu 'ala al haqqi qasra aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum 'ala ba'din thumma la yal'ankum kama la'anahum. Yahudawa kenan. Idan ba a kama hannun azzalimi an hana shi zalunci ba, an ɗora shi kan hanyar gaskiya, to Allah zai yamutsa tsakaninmu. Gashi kuma an yamutse, kuma Allah ya tsine mana kamar yadda Allah ya tsine ma Yahudawa. Halin da ba za a gaya wa mutane wannan ba, irin mugun halin da muke ciki, wanda suka san wannan ma zuciya ta lalace da san abin duniya. Azzalimi abin da yake badawa, dan abin da yake ba da shine kuma za a dinga girmama shi. Ba za a iya yakar shi ba ma ko ta mafi ƙarancin hanyar da annabi ya ce a yaƙe shi. Wallahi dukkaninmu muna da hanyoyin da za mu yaƙi azzalimi daidai gwargwadon iyawar kowannenmu. An ce in baka iya da hannu ka sa baki. Malami ba da hannu ba, ko in ba za ka iya sa baki ba ma ka sa zuciya. To zuciyar ma ba a sa ta ba. Malami ba sun ya sa zuciya ba ta isa ba, sai ya sa baki. Shine mafi ƙarancin abin da malami zai yi. Domin ina karanta, ban san ingancin hadisin ba dai, amma a cikin littafin Muhammad Bello, Amirul Mumini, sarkin musulmi, shine sarkin musulmi. Yanzu kuwa akwai sarkin Sokoto. To me ake cewa da turanci ma? Sultan of Sokoto.
Shine Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, shi ke cewa Sarkin Sokoto. Aka ce mishi, ya zaka ce Sarkin Sokoto Sultan? Aka ce, me ma'anan sultan? Sarki kenan. Kuka ce kuma na Sokoto. To dan na faɗa da Hausa, na ce Sarkin Sokoto, kuma da haka ya fi dacewa. To shi Amirul Muminin Sultan Muhammad Bello dan Shehu Usman Dan Fodiyo, a littafin da ya rubuta ma Umarin Dallaji, Sarkin Katsina, da ya ce, da ya rubuta mishi, do Allah ka dan mun bayanin yadda zan gudanar da gwamnati na akan tsarin musulunci, shine ya rubuta mishi Usulus Siyasa. Usulus Siyasa, na san an fassara shi da Turanci. To a ciki yake ya ja mishi wannan hadisin: idza zahara al-fasadu wa sakata al-alimu fa alaihi la'natullah. Banna ta bayyana, malami ya shiru, Allah ya tsine mishi. Saboda haka nauyin malami ya fi ƙarfin wai ya ce zai ki abu, zai yaƙi abu da zuciya. To amma mu ko yaƙan abun da zuciya ba ma yi. Dan menene shaida? Shaida shine ba a nuna kyama ga azzalimi da abin hannun shi. Ma'anar wannan, idan da muna yaƙa da zuciyar, da ba ruwanmu da azzalimi, ba za mu girmama shi ba, ba ruwanmu ma mu je inda yake. Irin munafukan ciki masu gina masallacin kinibibi ma ba za mu yi sallah a ciki ba, gara mu a gindin bishiya, mu nuna masa kuma dalili, wallahi zai canja. Tunda so yake a girmama shi, so yake mutane su kewaye shi, ya ga an dare abin hannun nashi ya ba da, a ce ba a so. Amma na ji wani lalatacce maɓannaci, wai har kiran shi ake ya zo ya gyara masallaci ko ya gina mutane masallaci. Ba ruwan Allah da masallacin da ya gina. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. To daina cikin matsalolin da muka shiga ciki. To a taƙaice, wannan ibada ta haɗa komai na rayuwa. Wannan ibada ba ta tsaya akan sallah ba, ta shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan kuma shi yasa Allah ya halicce mu. Ina fatan an fahimci dalilin da yasa Allah ya halicce mu, shine ibada. Ina fatan kuma an fahimci menene ibada ɗin nan. Ta fi ƙarfin yar mitsitsiyar ma'anar da muka bata ko muke bata. Mu tsaye da ita akan sallah da azumi da aikin hajji da sauransu da azkar. Sun fi ƙarfin wannan. Gaba ɗayan rayuwar ce. Ma'ana kenan, idan mutane suka yi abin duk rayuwarsu, ko mai mutum zai yi yadda Allah ya ce a yi, yadda Allah ya tsara, ya bi umarnin Allah, don Allah shi ya halitta, shi ya cancanci a bi umarninsa. Ba kada a kuskura a saba ma umarnin shi wajen bin umarnin wani. Haka ma ma'aike faɗa ƙuru-ƙuru, ƙuru-ƙuru. Allah, manzon Allah sallama na cewa kada lallai mu bi wani mahaluki wajen saba ma mahalicci. To saboda haka, to abu na gaba shine sakamakon ibadan nan. Idan muka yi ibadan nan ita wadda Allah ya sa ya halicce mu, ba haka zai ƙyale mu ba. Ba wai sai an je lahira ba. Duniya da lahira Allah zai mana sakamako. Hakanan idan ba mu yi abin da ya ce ba, sakamako duniya da lahira. Ga sakamakon da Allah zai ba mu a duniya da lahira idan muka bi Allah, idan muka bi umarnin shi, muka yi abin da ya sa ya halicce mu saboda shi. Idan aka karanta Suratul Nur, ga bayani nan. A cikin Suratul Araf shi ma akwai bayani. A cikin Suratul Nur Allah yana cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannakum fil ardi wal yumakkinan na
kama istakhlafa
kama istakhlafa alladhina min qablikum wal yumakkinannakum dinakum alladhi irtada lakum wal yubaddilannakum min ba'di khawfikum amna. Amma da sharadi, ya'budunani. Wannan shine wannan ayar abin da take bayani kenan. Allah alkawari ne yayi idan muka bi umarninsa, muka yi ibada. Waɗanda suka yi imani kawai. Karka je duk aikin da kai kenan in ba imani, aikin banza ne. Dama haka yake. Shi yasa Allah ya siffanta aikin kafirai da tarun toka a ranar da ake guguwa da iska. Mathalul ladhina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay Dhalika huwa dalalul ba'id. Sadaqallahu alazim a cikin surati Ibrahim. To Allah ya yi ma waɗanda suka yi iman daga cikin ku alƙawari kuma suka aikata ayyuka na gari. Dole iman da al'amalu salih su tafi tare. Imani ba wai ya zauna a zuciya ba, a ga tasirin shi a zahiri. Al'imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al'amal, shine imani na gaskiya. Ya zauna a zuciya, aiki ya tabbatar da shi. Wannan shi yasa Sayyid Qutb a cikin tafsirinsa na ayar da ke cikin Suratul Hujurat, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun, yake cewa shi imani abu ne mai daɗi a zuciyar wanda yake da shi, wanda kuma hankalin shi baya kwanciya sai ya duba ya ga rayuwar da ke kewaye da shi ta dace da wannan imanin. Kuma ko me zai faru, duk yadda za a yi, ko zai rasa dukiyarsa da rayukan da ransa ne don cimma wannan manufa, rayuwar shi da yake ciki ta dace da imanin da ke cikin zuciyar shi zai yi. Yace daga nan ne jihadi da dukiya da rai ya samu asali. Amma ka ce kai mumini ne, ana kwama cala, baka tunanin. Shi yasa a wani hadisin yake cewa duk wanda bai jihadi ba, zuciyar shi bata gaya mishi ya jihadi ba, ya mutu, ya mutuwar jahiliya. Ba kai jihadi ba a cikin yaƙi na jihadi, amma zuciyarka ba ta gaya maka kai a shirye kake duk yadda za a yi don ka ga cewa rayuwar da kake ciki ta koma ta musulunci, ko da za a yi yaƙi ka mutu a ciki, ko dukiyarka duk ka ba da ita, ba kai wannan tunanin ba, to ba mai imani ba ne. Wannan ba gaskiya a imanin mutum. To saboda haka wanda suka yi imani na gaskiya suka yi aiki na gari, aiki kuma baya tsumawa na gari sai an yi shi yadda Allah ya saukar ya ce a yi, ma'aikin Allah sama ya bada misali kuma. To waɗanda suka yi wannan, Allah zai kafa su a bayan ƙasa. Alkawari ne na Allah. Ya zama su ne khalifofin Allah a bayan ƙasa. Yanzu kuwa wallahi ba mu bane, ba mu kafu ba. Wasu kafirai su suke juya mu, ba mu ma da ikon mu ce mu muna son mu bi musulunci. Ba wai musuluncin ya je ya aiki akan waɗansu ba, mu akan mu a'a, ba mu da wannan ikon. Mun ga tashin hankalin da aka shiga a ƙasar nan, ba ma shari'ar musuluncin ba ne, wani ɗan ɓangare ake so na jarima da iqab a tabbatar shi a rayuwar musulmi. Waɗanda bai shafe su ba ma suka yi tsallan baɗake, su ba su yadda ba. Ba ce aka in kafiri ya laifi a yi mishi hukunci da shari'ar musulunci ba, a'a, wai musulmi ne yake so in ya laifi a yi mishi hukunci da shari'ar musulunci, kafiri ya ce wallahi baka isa ba. Har Obasanjo aka yi taro, yana buɗe baki yana cewa ko annabinku ne ya dawo ba isa ya tabbatar da wannan shari'ar aikace ba. To anan ne ji daɗi, wani gwamna ya tsalle ya ce sakarewawa, stupid, haka ya ce mishi, ka daina taɓa annabinmu, kar ka taɓa annabinmu. Wanda ba ku zaton kuma ya haka shi ya yi. A lokacin ba mai goyon bayan wanda ya fara maganar shari'a nan, Yariman Zamfara, sai shi. Da farko ko shi ma bai goyi ba ba. Ya ce kuma shari'a ni ma zan yi. Kafin ya koma jiharsa ya ce a tara mutane za a gabatar da shari'a. Shi yasa suka saka shi cikin waɗanda aka saka su cikin wato jerin 'yan ta'adda. Ina da wata jarida, The Sun, an sa waɗansu tsofaffin gwamnonin arewa cikin shirin 'yan ta'adda, list na 'yan ta'adda, da wani malami a Kano a lokacin abin da aka ce kenan yana da makaranta, da wani malamin jami'a yana koyarwa a ɗaya daga cikin jami'o'in arewa. An saka su a cikin tsarin 'yan ta'adda wanda kuma ko za su je Amerika ba za a ba su visa ba. Kuma kafin a fitar da su daga cikin wannan tsarin sai an yi taron majalisar Amerika sun yarda a cire su, kamar yadda aka taɓa yi ma Mandela. Ina da takardar tana nan. To shine nake tambayar shi gwamnan farko da na san dole ya zama shi yana ciki. Na ce wane ne ɗayan ne? Na san kai ne ɗayan. Kamar yanzu ne da muka daina karatu, So da yawa akwai lokacin da yake ce min wai in yaro ya yi WAEC ya ce ai credit uku gare ni, sai a ce to wanne ne ɗaya? Bahaushe ne, sai Hausa da IRK dama yana dahir ne, shi ne zai fara gaya maka. To kawai da ya ce ina da credit uku, sai a ce wanne ne ɗayan? To irin wannan ne mishi na ce wanne ne ɗaya gwamnan, sai ce Kure, tsohon gwamnan Niger. To wane ne malamin? Ba su faɗi sunan ba. Wane ne mai malamin jami'a ɗin? Ba su faɗe shi ba. Kuma ya tabbatar min cewa haka ɗin ne. Sai shi Yariman Bakura yana sanata, an gayyace su wani taro a America, wata seminar, an kai passport ɗinsu a yi musu visa, su ba sai sun je sun interview ba, duk an ba sauran, amma shi an hana shi. Ya ce min kuma ya tafi har wurin ya interview kamar yadda kowa ke yi, aka tabbatar masa duk ya cika sharuɗa, amma sai an samu umarni daga sama, umarnin kuma da bai taɓa zuwa ba kenan. Saboda haka yanzu yana so ya je America ba zai iya zuwa ba.
An hutashe shi ba.
Wallahi ya huta, wallahi kuwa ya huta. Ya san bala'in da mutum zai shiga ya shiga cikin America. To wai dai kaga cewa irin gabar da ake da musulunci. Wannan aya bayan ita, amma a cikin wannan ayar a ƙarshe Allah ya ƙara fito mana da sharaɗin da ya sa zai mana wannan ni'ima. Ni'ima ce a kafa ka a bayan ƙasa, ka zama kai ke da mulki, kai ke juya al'amura, a kawan maka da tsoro irin wanda muke ciki da rashin tsaro. Shine amnu ɗin ai, in security, wanda yanzu babu shi. Saboda Allah bai alkawarin dama irin halin da muke ciki ya kyautata sha'aninmu na tsaro ba. Addininmu, wato tsarin rayuwar musulunci, ba shi ke gudanar da harkokin rayuwa ba. Amma idan muka bi Allah a cikin da Allah ya ce, sharaɗin da ya abuduna ni la shirku na bi shay'a, ya zama an mai Allah ibada irin waccan da ya faɗa ya halicci ɗan adam saboda ita. Wato mu gudanar da rayuwarmu gaba ɗaya, ko me muke yi, a bisa tsarin Allah. To idan muka yi wannan, wallahi wannan alkawari ne na Allah. Sannan kuma a wata ayar cikin Suratul A'raf Allah yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Ahlul qura, mutanen al'ummomi kenan na duniya, ko ina ne ma suka yi waɗannan, idan suka yi taƙawa, suka yi imani, imani da taƙawa, kai imani da tsarin Allah kuma ka gudanar da rayuwarka a bisa tsarin dokokin Allah, kar ka karya dokokin Allah, shine taƙawa. Domin ina jin an tambayi wani sahabi menene taƙawa, abin da yake cewa to kana ganin in ka shiga cikin gona mai yawan ƙaya, ya za ka yi? Ƙaya da ƙaya da yawa a gonan. Zai ce ai zan sunkui da kaina ne, duk inda zan taka ya zama ina, duk inda zan ɗora kafata in san inda zan ɗora ta dan kan taka ƙaya. Ya ce to wannan shine takawa. Rayuwar nan gaba ɗaya akwai ƙayoyi a ciki, su ne dokokin da Allah ya kafa. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka duba, ka sani, ka gane baka karya dokar Allah ba. Wannan shine abin da duk malaman musulunci suke kira zuwa gare shi. Hatta mai Ahadari, littafi na can ƙasa, me yake cewa? Kar mutum ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar lahi alai, har sai ya san hukuncin Allah game da wannan abu, wanda a yau ba haka muke yi ba. To sannan a wannan aya, da ahalul qura za su yi imani da takawa, da mun buɗe musu albarkatai sama da ƙasa. Barakat ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, daga sama da ƙasa, albarka ta sama da ƙasa. A yau ko ba albarka, ko me ake, komin yawan shi ba albarka. Hatta kuɗinmu ba su da albarka. Shekarun baya ba masu yawa ba, ni ina fara aiki ma, nairan nan dala ba ta kai darajar naira ɗaya ba, dala ba ta kai darajar naira ɗaya ba.
Wallahi kwabo 65 zuwa 70. Albashi lokacin za ka ga mai babban albashi shine naira 500 ko 400 da wani abu. Domin ina iya tunawa buhun shinkafa mafi kyau naira 20 ne, mai 50 kg. Katon na madara Peak Milk mai guda 90 ko 95 ne a ciki, naira 35 ne. Allah ya kauda wannan albarka. Aka bamu da Bankin Duniya, suka rusa mana tattalin arziki saboda mun kauce hanyar Allah. Na iya tunawa muna karatu a Lagos, in za mu tafi mu sai return ticket, tikitin tafiya da dawowa naira 120 ne. In ma baka nemi a sauƙaƙa maka ba a matsayinka na ɗalibi, wannan bai fi naira 90 ba zuwa da dawowa Lagos. Nawa ne zuwa Lagos yau? Yau dala ta kai ta wuce naira 170. Mutanenmu da ke zuwa aikin hajji da har sun ɗauka cewa kawai riyal sile 2 ne, saboda kana ba da naira 1 za a baka riyal 5. Yanzu nawa ne riyal? Mafi sauƙi shine naira 40. Ba mu iya tunani me ya canja ne. Ba arzikinmu ba ne ya canja, arziki ma ya yi yawa daga irin satar da ake muna jin labari. Ko sa barayin fansho ma ya isa ya nuna maka abin da muke. Barayin fanshon mutane sun gaji, sun wahala, sun gaji, suna mutuwa da yunwa. Wani ya sace miliyan biliyan 30 da wani abu, an mishi, an ce an mishi, shi an kai shi ma wai an yi adalci har an kai shi kotu. Adalcin da aka yi shine an yanke mishi hukuncin wata nawa? Wata 6 ko tarar 700,000. A ba a maganan wannan bai laifi ya dawo da me? In kai sata ka tsira da na bakin ka. Kaga cikin miliyan 30,000 da wani abu sai ya cire 700,000 kawai ya bada, shikenan ya je ya ci gaba da shagalinsa. Idan da ba lahira da ba a yi adalci ba, amma zai je ya ga
Na 11 ɗin ne za mu tsaya saboda akwai munakasha ne wanda za ka sake dawowa kuma ya.
To, ok, nan da 11 ko? To, amma ba an gama ba kenan 11. To, ok, to.
To malam, afwan, dan yi wata mudakala kaɗan.
Na.
Ni da Allah dan yi haƙuri malam. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci da malam ya taɓo yadda ina son malam ya fassara mana wani abu. Shin menene yake faruwa a cikin dokokin nan ne na ƙasar nan wanda zai sa sai mutum ya saci kuɗi ko harkar bashi sai a ce an hukunta shi kaza? Ita gwamnati kawai wannan penalty da fine, wannan horo na zaman kurkuku ko kuma tara, sai a ce in ya biya kawai shikenan, ba a magana kuɗin da ya sata ko kuɗin bashi, shikenan. Haka doka take da provision?
To, a nan ƙasar ba wani doka ai, saboda tsananin abin da ake a ƙasar nan, duk duniya ban yi kuskure ba na ce ba a iya yin shi duk duniya. Irin satar da ake a ƙasar nan, barayi suke da gata, ba na jin duk duniya akwai inda suke da gata irin wannan. A China in mutum ko shugaban ƙasa ne ya saci abin da ya kai ko dala 5,000 ne, harbe shi za a yi. Bare ya ci amana ƙasa, bare ya wani abu. Nan ko ba abin da ba sa yi na cin amana ƙasa. Kwanan nan a Koriya ta Kudu ne ko ta Arewa ne aka harbe ƙanin uban shugaban ƙasar na yanzu saboda ya yi laifi. To saboda haka a Najeriya, bayan ma dokar ta kafirci ba imani a ciki, akwai kuma ma mun fi sauran ƙasashen wato kafircewa ma gaba ɗaya. Dokar ƙasar nan ya kamata a gane an gina ta akan dokoki, tsarin dokoki har zuwa yau, har tsarin kotunanmu, har nan shari'ar musulunci a bisa tsarin Ingila. Lord Evershed, Master of Rolls, kamar a ce shugaban kotun ɗaukaka ƙara na nan ƙasar, to na Ingila, ya zo Najeriya a 1959 kuma ya yi jawabi a kotun koli na Najeriya. Abin da yake cewa mu, our laws does not depend on any divine code, no matter how benevolent it is.
Mu dokar mu ta ƙasarmu da take aiki ba ta dogara ga wata doka ta Allah ba, duk irin rahamar da ke ciki. Ba Allah a ciki. A wani wajen ma ai da'awa ce su ce wai dokar Ingila ta dogara, wai doka ce ta addinin Kirista, kamar yadda aka yi tabbatar a wani case a Ingila din, Bowman versus Secular Society Limited. Dan Lord Sumner ko Sauna, shi judge din yana tabbatar da cewa idan dokar Ingila ba doka ba ce ta addinin Kirista, to babu doka kenan. Ita ce kuma aka kawo mana Najeriya fa. Ita aka ɗora ta akan dokokinmu na shari'ar Musulunci ma. Hatta lokacin da Turawa suka fara ko suka zo arewa, suka ga ba za su iya taɓa shari'ar Musulunci ba, Gwamna Lugard, ko da Hausa muna da muke cewa gwamna Gwalangwan mai turanci da gashin baki, saboda gashin bakin shi na ƙazanta, wanda su suka ƙirƙiri Najeriya, su suka haɗa mu da kudu, haɗin da yake Sardauna ya ce kuskuren da aka yi a 1914, mistake of 1914. Shi yasa kwanan nan da suke ta wani maganan araba, duk inda suka je kuma suna jin ra'ayin mutane a arewan da duk an ƙosa ma araba, sai su zama irin kudancin Sudan, su ta kashe kansu 'yan banza. In mai ne, mu ma muna da mai. In man su ne su riƙe, ko Nijar ma ta isa mu sai mai a wajenta.
Tun dama yanzu ma ba man muke amfana ba, sai muke.
Me ake amfana? Ai kafin ka samu ƙasar da mai yake tsada kamar Najeriya sai ka tona inda suke da mai kuma yake tsada. Ka je Saudi Arabia da riyal 5 sai ka kusan cika tankinka kila zuwa riyal 10. Nawa ne kuma riyal 10? Lita bai kai riyal 1 ba. Amma yanzu aka dinga yaudarar mu, ai duk duniya ba inda mai yake da arha irin Najeriya. In yayi arha sai me? Waye bullo da shi? Dukiya ce ta Allah. Duk wanda ya abin da ya ga dama, in ji ma'aikin Allah sallallahu da dukiyar Allah ba yadda ta dace da jin daɗin bayin Allah ba, ɗan wuta ne. Wuta duk yawancin su 'yan wuta ne, sai wannan da Allah ya kaddara suka tuba, suka nemi gafara al'umma, don an ci da gumin al'umma ana ci. To saboda haka waɗannan dokoki tushensu na kafirci. Akwai dokoki da aka fara yi a ƙasar nan ko shari'o'i, wallahi hatta dokar aure an ɗauko ta gargajiya an ɗora ta akan ta Musulunci. Akwai wata a Okene, aka zo shari'a, an sake ta, ta je ta sake aure kafin ta gama idda. Aka ce auren da ta yi na biyu ba inganci. Da aka yi appeal can, ina jin da yake masu appeal ɗin kafirai ne kila, sai to ai wannan gaskiya ba daidai ba ne, domin in an bi al'adun gargajiya na Ibira a lokacin ai ba sa yin idda. To tunda a bisa abin nan gargajiyancinsu ba idda, to ya za a ce sai ta yi idda? Musulma ce fa kuma. To shakkiyancin yana da yawa. Akwai wanda ya yi zo saboda cikin 'ya'yan shi baya so ya gaje shi, ya zo ya yi wasiya, will da suke cewa. To akwai doka ta will ta 1800 da wani abu a Ingila, tsohuwar doka. Dama da farko da aka fara shari'a a ƙasar nan, ɗaya daga cikin al'adalatu shar'iyya na ƙasar gaba ɗaya, kamar a Musulunci a ce Ƙur'ani da sunna da ijma'i da ƙiyasi da sauransu. To yanda ake kirgawa shine, na farko akwai status of general application, dokar da aka kafa a Ingila kafin 1900, wanda su kila ma sun canja ta, sun watsi da ita. To mu kuma sai ya zama yana ɗaya daga cikin wato al'adar ta shari'a a nan ƙasar. Ina jin kuma har yanzu ma kila ana bin wannan. Shine sai ka ji mutum ya ɗauko maka wani tsohon case da aka yi a Ingila shekara 200, 300, sai ya kafa maka hujja da shi. To har yau ba mu da wannan yanci. To kila shi ya ba da dama kuma a bisa tsarin wannan da yake ba Allah a ciki, kamar yadda Lord Eversheds ya faɗa, zalunci ne tsaba shi. Dokar Turawa ta Ingila, wannan law ɗin tun farko akan zalunci ta kafu, common law. Bari ba ku misalin yadda common law yake ba hankali ma a ciki. Idan mutum Yanzu ya ɗaure akuya da doguwar igiya, sai wani ya zo yanke igiyar, sai akuyar ta gudu. Idan mai shari'an common law ya zo aka kai shari'a gaban shi, zai tuhumi wanda ya yi wannan aikin ne da yanke igiyar, ya biya igiyar, amma akuya ai bai taɓa ta ba. To su kansu abin duniya ya dame su, ana ta kai ma sarki ƙara, wannan akwai zalunci a ciki, akwai ƙeƙasar zuciya. To shine aka ba malaman addini dama, shi kuma fafaro abin nan fada ya shigo ciki, shine aka samu abin da suke kira equity. Idan mutum aka yi mishi shari'a ta yi tsauri, sai a tafi can kuma sai a ɗan samu sassauci. Shine da ƙarshe wasu suka ce suka haɗa common law da wannan equity ɗin, shine aka kawo mana nan ƙasar. To equity ma nasu yana ɗaya daga cikin adalata shari'a na Najeriya, wanda akan wannan ne akwai abun da suke kira wai natural justice, adalci na asali, wanda kawai ƙa'idoji ne guda biyu. Lallai duk wanda aka kawo ƙara a kan shi, ba za a yanke mai hukunci ba sai an ji ɗaya gefen. Ba za a kawo ƙara mutum biyu ne suke rikici, ka yanke hukunci a kan baka saurari ɗaya gefen ba. Wannan musulunci ma da wannan. To sai kuma ɗayan, alƙali ba a yadda mutum ya yi alƙalanci ko ya yanke hukunci akan abin da ya shafe shi ba. Misali, ni kai ma laifi, ni ne kuma alƙali in maka hukunci. To amma suka kewaya akwai contempt of court, kai ma kotu reni. Wannan shi yasa ma abin nan cikin manyan alƙalai da suke takama da su, Lord Denning a Ingila, bai daɗe da mutuwa ba nake ji, shi kanshi ya soki wannan ka'idar. Alƙali, ya za a yi maka laifi kuma ka zama kai ne za ka yanke mutum hukunci? Wai an ma kotu raini, wai ba shi aka yi ma raini ba, kotu aka yi wa. Hauka iri-iri. To saboda haka wannan a taƙaice tsarin nan tsari ne wanda yake ba magana adalci ba ne, an gina shi ne akan abin da Turawa ke kira feudal system na bauta. To har yau talaka da haƙƙin shi daban, mai kuɗi haƙƙin shi daban a bisa tsarin shari'ar nan. In kana da kuɗi za ka iya ɗaukar lauya mai tsada sai ya kare ka. Duk gaskiyarka, in kai talaka ne, wani lokaci za ka kwana ciki. Haka wannan tsari yake. An yi a nan ƙasar, mutum ya kashe matar shi, an samu shaidu tabbatattu, ya ɗauki matan nan a cikin mota, gawarta ya je jefar da ita a wani waje. Amma da ƙarshe dole aka wai da aka bi tsarin shari'ar, aka ɗauki lauya mai tsada, Rotimi William. Kuma wanda ya shari'ar nan Jones, Mr. Jones, bature ne a lokacin. Yana gama ma shari'ar nan da ya kuɗi sai ya Ingila. Aka yanke hukuncin, babu wani tabbatattun shaidu da suka nuna ya kashe ta. Duk shaidun da aka ce a shaidu ne wanda yake ƙara'in, circumstantial evidences, ba shaida kai tsaye, sai kawai ƙara'in, ƙarina da ake kira da shi kuma shari'ar musulunci. Akan haka aka sake shi, aka ƙyale shi. Amma jihar da ya fito ta ɗaukaka ƙara, a kan shi ne aka canja mishi caji. Eto ana tuhumar shi da kisan kan da in an yanke hukunci za a kashe shi. To sai aka canja, a'a, kisan kai ne wanda ba za a kashe shi ba. To a kan shi ne ma aka ɗan ɗaure shi 'yan watanni, aka sake shi, ya ci gaba da watayawar shi. Idan da talaka ne, tun farko da an kashe shi, saboda bai da lauya irin da zai ɗauko irin su Rotimi William. Wani judge yana mana bayani wataran a law school, yana ta gargaɗi, yana yin wa'azi, a yi adalci, kada a mai da baƙi fari. Amma sai yana ba da bayani na abin da ya sa har ya shuhura. Ya ce abin case ɗin da ya fara ɗago sunan shi, case ne wanda ya haɗa da ɗan shugaban ko sarkin garinsu, wanda aka kama shi yana shuka wato wiwi. A lokacin ba ƙaramin laifi ba ne, gona ya ta wiwi. To aka ce ya je ya kare shi. Ya ce da na je na tattauna da shi, akwai abin da suke kira abin nan tattauna da kai tsakaninka da client ɗinka wanda ya ɗauke ka aiki.
Duk wannan asiri ne. Zai iya ce maka ya aikata wannan laifin waye waye waye, ka sani, to amma asiri ne. To da aka je ya gaya mishi, eh, na gaskiya na yi wannan abu, to ani ba abin da zan iya yi. Ya je ga uban, tun da dai ya riga ya yi ikirari, ni dai ka sai ka kare ɗana duk yadda za a yi. To ya ta tunani, ya ta tunani, ya ce ya zai yi ne. Da ƙarshe sai ya gano wata dabara, sai ya ɗauki ganyen wiwi ɗin nan, sai ya ga ya yi kama da ganyen dankalin Turawa. Ya ce to a kan shi na gina case ɗina, sun yi kama, shi ne sai na samo wato masanin abin nan aikin gona, masanin shuke-shuke. Ya je kotu ya tabbatar, abin da ake kira expert witness, ya je ya tabbatar lallai da wiwi, ganyen wiwi da na dankali sun yi kama, kowanne akwai a iya shuka shi da irin shi ko kuma a dasa. Ya ce a kan shi ya samu nasara. Muka ce to wannan ba mai da baki fari ba ne? Ya ce a'a, aini iyakaci na in gabatar da abin da ya faru a gaban alkali, shine zai yanke hukunci, ni ba ni ne yanke hukunci ba. Kaji lauya. To haka tsarin yake gaba ɗaya. Shi yasa kike ganin mai hannu da shuni da wahala idan ba wani mai hannu da shunin ba ne aka je aka gwabza da nashi lauyan kwararre. Yanzu ka san wanda aka ce senior advocate, akwai wanda ba a ɗaukan shi sai an aje mishi miliyan 100. Ba ƙaramin kuɗin banza suke samu ba. To saboda haka wanda ka ba miliyan, musamman na badakalar zaɓe ɗin nan da waye, ba inda suke samun kuɗi wannan. Akwai judge na san an ba shi cin hancin miliyan 100, miliyan 200 kai a Kano. Salihin mutum a high court, gara shi da wani wanda ke kotun shari'a. A kotun shari'a ko a wannan jihar akwai inda aka cinye dukiyar maraya. Ban san abin da ya faru ba zuwa yanzu, amma ko ni ina da photocopy na draft na wajen miliyan 10 sha wani abu. Miliyan draft ne guda uku, duk in ka hada sun wuce miliyan 12. A banki suke kuɗin, aka raba ma magada sauran dukiya. Wannan ko da yake tsabar kuɗi ne a banki, dole sai an bi ta hanyar kotu. Aka je kotun ɗaukaka shari'ar musulunci, ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci, aka fito da kuɗin, aka ba da draft da sunan wato chief registrar na kotun shari'ar musulunci. Da waliyin yaran ya je ya karɓi kuɗi, sai aka ce ai ba a san inda wato draft ɗin nan suka yi ba. Lami ta karɓa draft ta ɓace, ba a san inda ta yi ba. Wai Lami wai ta court clerk ce, wai ta karɓa, wai dama an ce wato crook ce. Wallahi kuru-kuru suka ce wai kuɗin ya wai draft sun ɓata. Ka san aka yi draft ko da shi da tsaba kuɗi kusan ɗaya ne.
Ita kuma Lami ba sai da za a gano ta.
Shi ne. To dan misali nake ba dan bala'in da muke ciki. Wannan kotun shari'a musulunci, wannan ya faru a Kano, na wannan ma kaɗan ne, wancan miliyan 60 ne suka cinye kotun shari'a musulunci. Dan ba wani kotun da yake da damar raba gado in ba kotun shari'a musulunci ba, high court ba su da hurumi. To sai ka gwammace gara ka je kotun ma Turawan. Akwai wani yaro da ya zo wajena, sun yi gadon kayayyaki wajen ubansu har da filaye. Ba a raba filayen ba, sai suka ga ana gine-gine. Ashe wata fitinanniya cikin magada ta je ta sayar. Shine suka je wajen alkalin ya sa a dakatar da ita, ya ƙi. To ni da ya zo ya gaya mun, sai yan uwan da muke aiki masu shiga kotu, ni ba na shiga, Allah ta kyauta ba. Suka je sai suka, oh, alkali wane ne, abin da ya fi sauƙi a bashi abin da za a bashi. Lalatacce aka je aka bashi kuma ya ƙi, kuma ya karɓa kuɗin. Yana ya zo ya gaya mu, na ce to ku tafi high court. To dama lauyan shi wani ɗalibi na ne, tsohon ɗalibi na ne. Sai suka tafi high court, a rannan suka sami injunction, aka ce ta daina gini. Shine yake gaya min, ya ce to shi in wani matsala fa ya taso yanzu ba ya ƙara zuwa kotun shari'ar musulunci. Wannan shine muke faɗa, kaga ana tartsiya da su da giran da ƙadi da sauransu, ba sa so a faɗa. Duk illolin da suke kai shiru kaka faɗa. Ko su zagaye wajen mutum su ce ka kawo takardunka za a naɗa ka Alƙalin kotun ɗaukar ƙara na shari'ar musulunci. Wai saboda in ka shiga cikinsu kaga sai ka daina suka. Inda sun sha min haka, na ce wallahi ni ba abin da ya haɗa da kotu. To me kake samu a nan? Can ko duk abin ko gas da za ka yi girki kawo maka za a yi waye waye. Na ce ai bukatu sun sha bamban. Ni bukatu na wallahi duk na samun su a nan. Ba abin da nake nema a nan. To saboda haka gaskiya akwai matsaloli. Musulmi mun kai irin wannan matsayi, ina akhlaq din namu suka shiga, ina imanin? To duka dai ina ƙara wannan ne saboda in ƙara misalan lalacewar da muka yi saboda wannan hali. To ina jin kila na wannan zai ba da haske na abin da ya sa za ka ga an yi badakala mai yawa, an zo an kauce hanya. Najeriya daban take, tsarin kuma ga yadda yake.
Yaran ku tura su wajen mata. Yara eh.
Shi kanshi tsarin ga yadda yake. To na iya ci gaba ne?
Eh, to.
Ko kuma akwai?
A bismillah, 11 da muke so a saboda
To, kafin 11 na yi bayanin kyakkyawan sakamako na wani, wato na idan mu jama'a muka yi abin da Allah ya halicce mu saboda shi. Na kawo waɗannan ayoyi guda biyu. To akwai ayoyi irin wannan da dama. Akwai wata ma da take cewa walau an ahlal kitabi amanu wa taqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wannan ya nuna sakamakon duniya da lahira. Da za su yi imani su taƙawa, da an shigar da su aljanna, na gidajen aljanna masu ni'ima. Wannan sakamakon lahira kenan. Da za su yi aiki su tsayar da dokoki na Attaura da Injila, su ko da Yahudawa ne suka musulunta, da abin da muka saukar daga gare mu shine Alkur'ani. Kaga sakamakon bin tsarin Allah kenan, shine ibada din. Da sun ci daga samansu, daga ƙarƙashin kafafuwarsu. Wannan yana nuna sauƙin rayuwa. In kana zaune duk abin da kake so ka ci ba sai ka tashi tsaye ba. In kana tsaye duk abin da kake so ka ci ba sai ka zauna ba, za ka same shi. To wannan sakamako kenan na waɗanda suka yi ibada, wanda kuma saboda ita Allah ya halicce mu. Har yau a cikin Suratul Nahl akwai wata aya: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aika aiki na gari, namiji ne ko mace, ba wani bambanci, amma alhali yana mumini, za mu raya shi rayuwa mai daɗi a nan duniya. A lahira kuma sakamakon da za mu ba su ya fi gaban abin da suka yi aikata, don Allah zai ninka 10, ninka 700, har fiye da ma da haka. To mun ga wannan sakamako kenan. Saboda haka duk mutanen da suka tsaya akan hanyar Allah, ba ka taɓa ganin rayuwarsu ta tozarta, ba ka taɓa ganin sun ji kunya, ba ka taɓa ganin an danne su, an take su kamar halin da muke ciki. To kyakkyawan sakamako kenan. Idan muka ƙi yin abin da Allah ya ce mu yi kuma na ibada ɗin nan, akwai mummunan sakamako shi ma. Akwai ayoyi da dama waɗanda suka tabbatar da wannan. Alal misali, a cikin Suratu Taha: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya kau da kai daga zikirin Allah, shine Alkur'ani, wanda yake kunshe da dokokin da suke mishi bayanin wannan ibada da Allah ya sa ya halicce mu saboda ita, rayuwa ta kunci ta tabbata a gare shi. Ran tashin alkiyama mu tashe shi makaho. Ya Ubangiji zai ce, me yasa ka tashe ni makaho bayan da can a duniya ina gani? Haka ka manta da ayoyinmu, yau ma an manta da kai. Haka za a manta da ke a yau, ko ake mantawa da kai. To wannan ita ma ayar ta isa ta nuna mana rayuwar da muke ciki bata isa kunci ba a yau, sakamakon abin da muka yi ne. Haka kuma Allah yana cewa a cikin Suratul Nahl: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin Fa kafarat bi an'umillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya bada misali ga wata al'umma, ba wai wata al'umma bace ta musamman, wasu na cewa Makka, amma misali ba wai ya tsaya akan ta bane, wadda Allah maɗaukakin sarki ya sa ta zama cikin aminci, ba tsoro, mutma'inna, cikin natsuwa, ba wani abin da zai ta mata da hankali, ba kamar halin da muke ciki ba. Dan fashi da makami su taru su 10 wani abu ko 20 su zo su razana ka da iyalinka, wasu ma su yi mata fyaɗe, su kwashe kuɗin mutane, su kashe na kashewa. Ba ka da tabbas a ƙasar nan za a yi maka haka duk inda ka shiga. To wannan, amma ita wannan al'umma tana cikin natsuwa da kwanciyar hankali saboda sun bi Allah, sun yi wannan ibadar. Arzikinsu na zuwa ta ko'ina a ishe. Arziki ba wai tarin kuɗi ba ake magana, abin masarufin rayuwa gaba ɗaya cikin isuwa, yanzu ko wanda ba mu da shi. Amma maimakon su ci gaba a haka, sai suka kafirce ma Allah, suka butulce mishi ta wajen ƙin yin abin da ya halicce su saboda shi, shine sai ibada. Me Allah ya musu sakamako a kai? Ya ɗanɗana musu libasal ju'i, tufafi na yunwa da tsoro. Abin da yasa aka ce tufafi, ba yunwar da tsoron sun kama jikin mutane, kamar halin da muke ciki, muna cikin halin yunwa da tsoro. Libasal ju'i wal khawfi, saboda abin da suke aikatawa. Haka muke saboda abin da muke aikatawa. Tsoron juna ma muke, tsoro iri-iri, ba wai tsoron in yaron ka ya fita a kama shi a je a yi tsafi da shi ba. Akwai wanda za ka gan shi a sahun sallah a gaba, amma suna cin naman mutane. A Kaduna wani ya ce min akwai inda ake sayar da farfesun mutane 250,000. Musulmi ne za ka ga sun je wani da babban riga da menene, sun je sun zauna suna sha. Ba ka da amincewa. Shi yasa yaro na nisa duk shi kenan iyaye sai su kiɗime, don a iya kama shi a yanka a cinye, a iya kwakule mishi ido, mace a iya kwakule mata waɗansu ɓangarorin jikinta. A Zamfara, a Ƙauran Namoda, ba ina abin da nake gaya muku ba wai jita-jita ba ne, tabbas. Daren nan ma ana magana da gwamnan, ya matsayin wannan mutumin. An kama mutum ɗan garin ne, akwai gidan da suke kaiwa su yanka mutum. In mace ce a aske gashin hammata sai ta balaga, sabon balaga, a aske gashin hammatarta da gashin gaba, a kashe ta, a yanke nononta da sauransu. An kama shi, ya faɗa kuma ya yadda. Me labarin shi? Oho, yana hannun 'yan sanda dai aka ce. To ina kake da amincewa? In ka shiga kasuwa kana tsoro, nan kasuwa kana tsoron kada ya cuce ka, don in ya samu hali wallahi sai ya matso jininka ya sha. Idan kai ka zo mai kwabar siminti, mai aiki ɗaiɗaya ne, ba za ka ji tsoronsu ba. In ba kana nan tsaye ba kana kallo, wallahi sai ya cuce ka. Mai sai da tumatir kana tsoron ya sa rubabbu da 'yan mitsi-mitsi ɗanyu a ƙasa, ya sa masu kyau su jawo hankalinka. Mai sai da dankali haka, har yaro mai sai da gyaɗa ya iya. Kana jin tsoron ka kai gyaran agogonka a cuce ka, kana jin tsoron ka kai mota gyara sai ka zauna a wurin, kana zaunan ma sai an maka wata cutar baka isa ba. Cikin tsoro ka kai gyaran talabijin bai gyaru ba, ka nemi talabijin ɗin ma ka rasa. Tsoro ta ko'ina, yunwa kuma muna cikinta. Wane ne yake cin abin da yake so cikinmu a kullum? Duk wanda ba zai ci abin da yake so ba sai dai ci karka mutu, wallahi na cikin yunwa. Sakamakon abin da muka yi na ƙin yin bautar Allah yadda Allah ya ce, yin wannan ibadar da tsoro da yunwa. Wanda kuma Turawa ma su kansu yanzu ɗazunan nake gaya muku Robert McNamara abin da yake faɗa, dole ya rage yawan jama'a ta wajen yin amfani da yunwa da cututtuka. Gashi nan Kamar wata ƙididdiga, ina jin ba daɗewa, aka ce mafi yawancin yara, musamman a arewa a Najeriya, kashi wajen 40 suna fama da ciwon yunwa, malnutrition. Sai kuma a zo a saka musu gubar polio. Lokacin kuma polio zai aiki, don dama polio ana yin shi da ƙwayar cutar polio ne mai rai, live attenuated, wanda aka lallasa ta. Shine nake ce ma wani, ko an lallasa wannan ƙwayar cuta ta shiga cikin da jikin da yunwa ta lallasa, za ta iya yin aiki. Jikin yunwa ta lallasa shi, ba abu mai raunata wato garkuwar jiki irin yunwa. To kaga ya tabbata shi maganar Robert McNamara. Amma kuma sakamakon wannan abin da muka yi, ba don haka ba Allah ba zai ba su damar zuwa su yi mana wannan ba. To saboda haka wannan yana cikin mummunan sakamakon ƙin yin aiki da abin da Allah ya ce a yi. Kuma Allah ya tabbatar mana zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Ga fasadi nan ko ina, komai namu ya lalace. Amma kuma muna fatan ya zama liyudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. A ɗanɗana mana kuɗar abin da muka yi, mu gane ga abin dalilin da ya sa, don mu koma kan hanya. Allah ya sa haka yake. To saboda
To insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda na gabatar tun da farko, malam muna godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wato bayan gabatarwa da na yi, malam ya gabatar mana da zan iya cewa rabi ko 2/3 na ainihin laccar da ya kamata ya gabatar mana. 1/3 ne. To akwai tsokaci gaskiya malam da nake so in gabatar a nan dangane da ita muƙaddimar da na yi tun farko da kuma bayanan da suka biyo baya na wa'azi da malam ya gabatar mana, wanda ina ganin dukkaninmu mun haɗu akan fahimtar matsaloli sun kai matsaloli ga musulmi. Ina so in ɗauki abin from the academic point of view, a bokwance ko a ilmance, cewar mu ɗauki Najeriya, musulmin Najeriya a matsayin misali. Kar mu ɗauki musulmin Masar ko Saudiya ko wata ƙasa, a mu musulmin ƙasan nan, matsalolin nan duk da malam ya lissafa mana gaba ɗaya, ina ganin babu wanda yake musun ko ɗaya daga ciki. Matsaloli sun kai matsaloli game da addini, matsala ta kai matsala game da tattali, game da siyasa, game da rayuwa, matsala ta kewaye ko'ina. Da Allah ku yi wa yaran can magana. Sakamakon waɗannan irin matsalolin muka yi shawara da malam ya kamata a gabatar da wannan lacca wadda za ta faɗakar da matsalolin, ta gabatar da shawarwari waɗanda za su yunƙurar da al'ummar musulmi a sanya za a bullo waɗannan matsalolin. To malam, na so zan gabatar da wani bayani musamman. A haƙiƙa muna da'awa a makarantar nan wadda na san kana da labari, kana da masaniya, wani lokacin kakan ji mu. Ina so zan yi amfani da wannan damar in yi wata shimfiɗa wadda za ta taimaka wa malam don ya ci gaba da waɗannan laccocin. Mu a makarantar nan gaskiya mun ƙayyade wa kanmu da'awa cewa da'awar salafiya muke. Muka ce da'awar salafiya, muna nufin da'awa ƙur'ani da ingantacciyar sunna a bisa manhajin salaf, ba kuma da'awar salafiya irin wadda muka aro ta daga wata ƙasa ko daga wata ƙungiya ba. Mun yi karatu ne mu da kanmu, sai muka tsaya a bisa hasken karatun, muka dubi Najeriya, muka dubi matsalolinmu, sai muka tsara yadda da'awar za ta kasance. Saboda haka da'awarmu ba za mu iya cewa sharƙiya ce ko garbiya ba. Don haka kullum mu kaɗai ne za mu iya abbara, mu iya fassara, mu iya bayyana mecece manufar da'awar, wadda manufar wannan da'awar tana da alaƙa da wannan laccar ƙwarai da gaske. Lokacin da Malam ya zaɓa mana wannan topic ɗin, na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske, domin yana ɗauke da manufar Da'awar tamu ne. To tunda yana ɗauke da manufar da'awarmu ne, shine sai na ga in tsai da malam tukuna. Ni abin da na ɗauka kusan waɗannan abubuwan da malam ya muƙaddima ya yi mana, in sako waɗannan abubuwan a tsakiya, to sai malam ya tsaya ya dubi kenan a matsayinmu na musulmi 'yan Najeriya, ba 'yan Misra ba, ba 'yan Sudan ba, ba 'yan Pakistan ba, 'yan Saudiya ba, a matsayinmu na musulmi 'yan Najeriya, a bisa hasken muƙaddima da malam ya da hasken abubuwan da zan faɗi a yanzu, menene malam zai ba mu shawarwari ya ɗora mu a kai? Waɗannan bayanan na sha gabatar da su a wurare da dama, musamman a makarantar nan muka zo wasu tarurruka ko wasu laccoci. Nakan kira waɗannan da'awatuna, wato manufar da'awanmu, our call, manufar da'awanmu. Sai dai a yau duk zan gabatar da su da Hausa ne, sai ɗan abin da ba a rasa wanda zai shigo na Larabci ko Turanci. Manufar ita ce muna kiran musulmi su dawo zuwa ga Alƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa fassarar da malaman farko suka tafi a kai. Kenan mun yadda musulmi suna karanta Ƙur'ani, mun yadda musulmi suna karanta hadisai da sunna, amma muna cewa a dawo a karanta Ƙur'ani tun daga ƙa'idojin tajwidi, ƙa'idojin tafsiri, ƙa'idojin ilimin rubuta Alƙur'ani da ƙa'idojin ilimi na shi kanshi Alƙur'ani ɗin, ulumul Qur'an, a bisa yaya ne Annabi da sahabban shi suka yi, domin Annabi Allah ya saukar da Alƙur'ani. To yaya ne za a iya komawa da musulmi irin yadda Annabi ya mu'amalanci Ƙur'ani wajen karantar da shi, fassara shi, ilmomin shi da abubuwan da suka shafi alaƙa da shi? Yaya Annabi ya aiki da Alƙur'ani? Yaya sahabbai suka yi? Sannan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan yana daga cikin babban abin da muke gabatarwa shine magana dangane da sunna ingantacciya. Galibi ana kawo hadisai a ƙasar nan waɗanda a ƙarƙashin haka ake gina wasu sunnoni, sai zama su hadisan ba su inganta ba. Kenan by extension ba za a kalli wannan abin da yake cikin hadisin a matsayin sunna ba, domin bai inganta ba. Misali, hamlul asa alamatul mu'min sunnatul anbiya. Ɗaukar sanda ko yawo da sanda alama ce ta mumini kuma sunna ce ta annabawa. Wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. To yanzu wannan hadisin idan shine zai sa mutum ya rinka yawo da sanda, wadda ita ta gadar da Ɗan Fodiyo ya gadarwa da iyayenmu Fulani yawo da sanda, hadisin bai tabbata ba. To ba irin waɗannan sunnonin muke magana ba. Kenan tun a zamanin sahabbai ana tace sunnoni. In faɗa sahabi sunna hadisi, sai ya yi ƙoƙarin tabbatarwa, kamar yadda Bukhari ya ruwaito daga Sayyidina Umar. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya zo gidan shi ya sallama ɗaya, biyu, uku. Umar bai ji ba ne, yaya aka yi ne? Can sai daga baya Umar ya fito ya ce, ba ɗazu na ji muryar Abdullahi ibn Qais ba, wato Abu Musa? Aka ce ya zo ya sallama uku ya juya. Abu Ayyub al-Ansari nake jin, Abu Ayyub al-Ansari ko Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ya koma ya tafi, sai ce a nemo shi. Aka nemo shi, ya zo, sai ce mishi, ya kai sallama uku ka koma? Sai ce, saboda baka amsa ba, baka ba da wani umarnin in tsaya ko in tafi ko ka, shine na juya, saboda Annabi ya ce duk wanda ya sallama uku babu wani jawabi ya juya. Sai ce, in ma ka kawo min kai da wa kuka ji wannan hadisin, ko kuma sai na farfasa bayanka. Wannan yana daga abin da ke ɗauko mana tarihin at-tathabbut fi riwayatil hadith. Abu Musa al-Ash'ari ya tafi anguwarsa Abu Sa'id al-Khudri, ya tsaya cikin mutane ya cigiya, da Allah ko akwai wanda ya san wannan hadisi? Wani dattijo cikin malaman su ya ce, a ai wannan hadisi duk anguwan nan kowa ya san shi, yana nan Annabi ya faɗi. Sai ce, kaga wannan yaron ma ɗan ƙaramin na ya isa ya shaida, ka tafi. Sai ce Abu Sa'idin, je ka kai shaida shi. Abu Sa'id al-Khudri ya je ba da shaidar Abu Musa al-Ash'ari a wurin Umar. To wannan yana daga abin da a cikin da'awar mu ta salafiya muka ƙayyade wa kanmu, tace sunna. Muka ce tace sunna ba muna nufin mai taƙalidanci da kowa ba, a'a, ba kuma muna faɗin waɗannan kalmomin ba ne malam saboda ina ma bayani ne, su ma ina bayani, ba muna alfahari ba ne, a'a, mu da kanmu ne muna da ilimin da za mu iya tace hadisi, za mu iya ɗauko hadisi a kowane littafi da isnadin shi.
Muna da wannan ilimin na mu tsaya mai aikin da kanmu, mu gane ya inganta ko bai inganta ba. Sai dai in mun gama wannan aikin, mu koma mu ga menene kuma malamai su ma suka faɗi dangane da yaya nagartar abin da muka hukunta. Kama a ce an koya maka formula ne ta mathematics, ka yi amfani da ita ka samar da wani summation, sai ka koma ka dubi yaya wannan hukuncin naka dangane da masana. Daga nan kuma wannan zai ƙara taimakawa wajen a tafi zuwa ga a wannan ya yi saɓani wajen inganta wannan, me ya jawo saɓanin, ya za a warware wannan saɓanin. Wannan yana daga cikin da'awanmu. To wajen fassarawa da aiki da Ƙur'ani da sunnar kuma, mu ba mu yadda mu fassara da kanmu ba, sai mu koma menene malamai a ilmance suka kawo na ƙa'idojin da za su ainihin wato taimaka a yi aiki da wannan Alƙur'ani da sunna ɗin ingantacciya, don ya zama mun yi aikin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, ko kuma mun kwatanta ko mun kusanta zuwa ga daidai da zamaninsu ko daidai da ayyukansu ko makamantan haka. Wannan yana daga abin da mu muke kira a ƙarƙashin da'awarmu da muke ta salafiya. Malam ya magana akan shirka, ya yi ishara dangane da shirka wajen tashri', sannan shirka wajen aƙida. Sai malam ya kasafta mutane kashi biyu, that akwai waɗanda suke ba da muhimmanci dangane da kawai in ana maganar shirka, maganar shirka a wajen aƙida, maganar shirka a wajen tashri'i. To wannan yana daga inda mu a cikin da'awarmu da muke yi muka sha bamban da duka ɓangarorin guda biyu. Ɓangarorin guda biyu kowanne ya riƙe wani ɓangare na shirka shi yake magana a kai, to mu duka muke magana a kai. Wannan yana daga inda kullum muke cewa a bar mu mu fassara da'awarmu da kanmu, domin mu kanmu ba muna kwaikwayon wasu ba ne, balle mu ce in an ga kun ga yadda su wane suke, to haka muke yi. Misali, yanzu galibi littattafai da za su taho suna magana tauhidi da shirka, galibi suna magana ne dangane da waɗannan ɓangarori na shirka akan ainihin tauhidul ibada, tauhidul rububiyya da sauransu. To amma hatta shirka wajen tashri'i, mu ba ma ware ta a matsayin shirka mai cin gashin kanta, a tana shiga ne cikin shirka wajen ibada, domin tashri'i ibada ce.